Abin da ke faruwa a tsakanina da Bello Yabo, Malam Bello Yabo Sokoto, ina son zan tura wani saƙo wanda bai shafe ku a nan ba. Ga wayanda za su gani a social media, wato akwai wasu abubuwa da suke gudana, ko kuma in ce suka gudana a 'yan kwanakin nan kan bayanin Sheikh Abdul Jabbar. Sai na ga Bello Yabo, na farko dai Bello Yabo ba sa'ana ba ne a shekaru, sannan kuma ba sa'ana ba ne a karatu. Yana da tazara tsakaninsa da ni na sama nesa ba kusa ba. Don a shekaru ma sai in ce ya haife ni, kuma a karatu ma sai in ce malamina ne. To amma abin da ni nake magana a kai daban, abin da kuma mutane suke magana a kai daban. Ni ina magana ne a kan ƙadiyyar nan da ta faru kan Sheikh Abdul Jabbar. Sai na ga yana zaƙewa wajen faɗan abin da ba haka yake ba, kuma yana son a iza ta kai ma har ga a kashe Sheikh Abdul Jabbar akan laifin da Sheikh Abdul Jabbar ɗin bai aikata ba. Ni kuma sai ina faɗan cewa to ga abin da shi ma ya yi, idan har wannan laifi ya kai a kashe mutum, kai da ka ce a kashe mutum, to ai kai ma ka yi irin shi. Ɗaya kenan. Akan wani bidiyo na da na rubuta shi ma Bello Yabo ai ya zagi manzon Allah, ɗaya kenan. Sannan kuma sai bidiyo na biyu da nake magana akan Bello Yabo ya zai tada rikicin addini a garin Sokoto. Bayanai ne cikakku kuma kowa ya da abin da na faɗa haka ne, don duk wanda yake inkari, masu comment da masu kira a waya, duk bayanan da suke yi baya nuna abin da na faɗa ba hakan yake nufi ba. To amma sai kuma na ga ni ina yin shi da manufata ta tsakanina da Allah, abin da na gani kenan, kuma hujjata kenan, kuma abin da na faɗa kenan. Sai su kuma wasu suka ɗauka a to tunda ni na gano yadda zan iya faɗan aibin Bello Yabo, to bari su ta turo mu wasu maganganu nashi da wasu bidiyoyi nashi, in ta faɗan aibin shi, in ta faɗan maganganun shi. Sai na ga a'a, to ai kuma wannan ni ba shi ba ne manufata. Duk abin da na faɗa tsakanina da Allah na faɗa, kuma abu ne wanda yake zahiri, sai na kunna bidiyon kowa ya ji. Babu inda na ɗauko wata magana ha kawai na ƙaƙalo, ko na ɗauki wata magana tashi da ta shafe shi kan rayuwar shi. To a ƙarshe sai na ga wasu suna turo mun bidiyoyi ko maganganu ma wanda suka shafi tsakanin shi can da iyalin shi, ko tsakanin shi da wani mijin ƴar shi. Ana turo mun odiyoyi, gashi yayi ashar, yayi menene. Sai na ga to ai wannan is a personal issue, wannan uzurin shi ne shi da jama'a shi, ko shi da 'ya'yan shi, ko shi da masu auren 'ya'yan shi. Wannan bai shafi addini ba. Mu kuma muna magana akan addini ne. Kuma ko magana da muke akan addini, ai ba muna yi ne da rashin kunya ba, a'a, muna magana ne akan ga dai gaskiya, kuma duk wanda ya saurara ko ya ji ko ya bi ya ga gaskiyar. Saboda haka wannan shine kawai takaitaccen bayani na ga wayanda suke zaton kawai ƙoƙarin mu mai magana akan Bello Yabo. To ga ta bidiyoyin Bello Yabo su daina turo mana, kan ma su sake turowa. Abin da muke magana a kai, ya ce yana goyon bayan a kashe Abdul Jabbar. Shine muka ga to abin da yake cewa a kashe Abdul Jabbar akan shi, ai shi ma yayi irin shi. Sannan kuma can da ya lissafo wasu matasa, Aminu da Abdulbasit, ya ce yaran suna nan za su dara kansu. Magana ne kuma haka ya faɗa, kuma haka audio da bidiyo aka tura mana muka jijji kuma muka gani a duniya a social media. Saboda haka ba mu da laifi a nan. Nasiha ta kawai ga wayanda suke zaton cewa ƙoƙarin mu mu ga gaɓar shi mu ci mutuncin shi, wallahi ba haka ba ne. Wallahi tallahi in uridu illa al-islah mastata'tu. Ba abin da muke so illa gyara. In wane yayi abu kaza, mu ce eh, wane yayi kaza, yayi kaza, to bai kamata in aka zo ya ce wane yayi kaza ya zaƙe a kai ba. Kawai shine maganar. Saboda haka wannan shine daman takaitaccen bayanin da zan yi. Kada wani ya sake turo mu wani bidiyo na Bello Yabo ya ce wai Bello Yabo yayi zagi ko yayi ashar ko yayi menene in yi magana a kai. Ba wannan ne uzuri na.